So ya ce, question number one, to make money as a trader, you have to know what the market is going to do next. Shin ka yarda cewa kafin ka samu kuɗi as a trader sai ka san takamaimai kasuwa za ta yi gaba? Sai ka yi analyzing, ka tabbatar da cewa kaza za ta yi, sannan za ka iya making ɗin kuɗi a market. Shin ka yarda ko kuma baka yarda ba? Agree or disagree? This is a personal question, you answer it to yourself. A cikin belief ɗinka as a trader, do you believe in that or you don't? Abu na biyu ya ce, sometimes I find myself thinking that there must be a way to trade without having a loss. Wani sa'in kana tunanin cewa akwai hanyar da za ka yi trading ba tare da ka yi making loss ba, kana tunanin kawai kowane position ma kai taking zai zama winner. Shin kana da wannan tunanin ko baka da shi? Do you agree or you disagree? Abu na uku, he went on to say making money as a trader is primarily a function of analysis. Ya ce samun kuɗi a matsayinka na trader ya ta'allaka ne takameme a iya analysis. Wanda do you agree or you disagree? Wanda ba haka ba.